Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, mukan kawo bayanai akan yadda za a yi amfani da wasu sinadarai da kuma hanyoyin da ya kamata a amfani da su a magance matsaloli daban-daban. Wanda insha Allahu, kamar yadda muka saba, yau ma mun samu dama kuma gashi mun kawo wata hanya da za a yi amfani da wannan ganye da kuke gani domin a magance wasu matsaloli ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda wannan da kuke gani su ake cewa sidir. Wannan shine ganyen sidir. Ganyen sidir kuma da Hausa shi ake cewa ganyen magarya, wanda na san mata da yawa da sun gama sun san wannan menene. Wannan shi ake cewa ganyen magarya, kuma yana da fa'idodi da yawa wajen magance matsaloli da dama a jiki, musamman matsaloli na ɓangarorin mata da kuma yanda ake so mace ta yi amfani da shi ta gyara jikinta, ta yi amfani da shi domin ta samu lafiyar kanta ta kuma kiyaye kanta daga faruwar wasu matsaloli. To insha Allahu, kamar yadda muka saba, yau ma mun kawo wannan domin mu faɗi hanyar da za a yi amfani da shi a magance wasu matsalolin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan dai shi ake cewa ganyen magarya. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙon idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana, za mu faɗi yadda ake amfani da wannan ganyen magarya domin a yi magunguna daban-daban a jiki ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu faɗi kaɗan daga cikin sirrin shi. Domin shi wannan ganyen magaryan mun san shi ana amfani da shi a ɓangarori da yawa. Wasu za su ce ana amfani da shi a matsaloli, a misali idan mutum ya rasu za a mar wankan jana'iza, to ana amfani da wannan ganyen magaryan. Kuma mata su ce da yawa sun santa, ana maganin matsalolin mata da ita, ana haɗa magunguna da ita. Wata ta ce ita ta santa ana tafasa a kama ruwa ko a tafasa a zauna a ciki domin ana yin sabulun ta ma. Wata kuma ta ce ana sha, wata kuma ta ce ita bata san ma ana shan ganyen magarya ba. To insha Allahu idan kika ci karo da wannan bidiyon, wannan abubuwan naki duk za su kau. Domin kuwa ganyen magarya da muka sani ana sha kuma ana ci. Domin ganyen magarya ita kanta tana ɗaya daga cikin itatuwan da Allah ya albarkaci al'ummanmu da su, wanda zai zama domin itaciyarta tana da zaƙi, ‘'ya'yanta suna da zaƙi kuma suna magunguna daban-daban idan an sha. Mun san ana amfani da ita a wanke mamaci, sannan ana cire amosanin kai da ita, tana maganin kumburin ido, tana maganin matsalolin gashi. So amma a wannan bidiyon za mu faɗi yadda za a yi amfani da ita. Misali macen da ta kammala jinin al'ada za ta iya amfani da wannan ganye na magarya. Misali idan kika kammala jinin al'ada, a yayin da jini ya ɗauke miki, bayan kin yi wankan tsarki kin ci gaba da ibaduddukanki, to ana so ki yi wani treatment wanda wannan treatment ɗin shi kamar kin wanke duk wani datti da ya zauna a gabanki haka, zai zama na kin wanke shi. Domin duk da shi ko wannan treatment ɗin da ake so ki yi na kwana 3 kala biyu ne. Akwai wanda ake yi wanda shi misali kamar sha zaki, wanda duk wani abu a maraki zai cire miki datti, ya wanke miki maraki ta dawo lafiya ƙalau. Sannan kuma akwai wanda ake yi wanda shi kuma zama zaki yi, duk wani in ma da wani jini jini da ya maƙale ko kuma wani datti, in kika zauna a cikin wannan ruwan to zai zama na kin samu sauƙi. So yanda zaki shine idan kika samu ganyen magarya gashi, idan kika samu ganyen magarya za ki samu ruwanki sai ki tafasa shi, domin kun ga gashi kamar ina nemo ƙaya a cikinta, domin ita magarya gaskiya ƙaya ce, akwai ƙaya a jikinta sosai. Kun ga gashi wannan ƙaya ce a cikin ganyen magarya, domin ganyen ana cire shi ne a jikin icen magaryan, wanda shi kuma icen magaryan akwai ƙaya a jikin shi. So dai gashi nan. So yanda zaki shine bayan kin kammala jinin al'ada sai ki nemi ganyen magarya. Idan kika nemi ganyen magarya sai ki tafasa shi. Idan kika tafasa shi ya tafasa sosai, kika tafasa, so yanda zaki amfani da shi shine sai ki idan kika tafasa sai ki sauke. Idan kika sauke shi sai ki bar ruwan ya ɗan sha iska. Idan kika bar ruwan ya ɗan sha iska sai ya zamana wannan ganyen magaryan sai kina kama ruwa da shi. Amma an fi so ma misali ki zauna a ciki. Za ki iya tace shi ya zamana.
Ganyen daban kin cire shi, in kuma garinta ma kika samu za ki iya amfani da shi. Sai zamana a cikin wannan ruwan, sai zamana wannan ruwan kin zuba shi a baho, ya zama da daidai yanda za ki iya zama, sai ki zauna a ciki. Ana so ki zauna a ciki kamar minti 10 zuwa minti 15 za ki zauna a ciki. Kuma yayin da kike ciki za ki iya sa hannu kina wanke duk wani lungu da saƙo a gabanki, kina wankewa, kina wankewa, yanda zai zama na dai duk wani datti kin wanke shi, kin cire shi a gabanki, ya zama na lafiya ƙalau, ba wani matsala ba. Idan kika yi kamar minti 15 sai ki fita a cikin ruwan nan. To in dai kika yi haka, kika yi na kwana 3, to da yardan Allah duk wani datti a jikinki da wani waye duk za ki ga ya samu, kin samu sauƙin shi, kin samu ba wannan matsalan a jikinki. Kin ga kenan hanya ce mai sauƙi da zaki amfani da ko iya zallan ganyen magaryan nan zaki amfani da shi, ki tafasa shi. Idan ya tafasa, ki tace shi. Idan ya yi daidai yanda zaki iya zama, sai ki zauna a ciki kai ki kamar minti 10 zuwa 15. Idan kika yi minti 15 sai ki fita, sai ki wanke jikinki, shikenan kin yi wannan. Za ki iya yin wata ranar ma kin yi, ga ruwan zafi da kika yi amfani da shi, ga kuma sinadaran da suke cikin ganyen magarya. Kin ga wannan riba ce babba, kuma da yardan Allah in kika yi amfani da shi za ki ji daɗi kuma za ki gode mana da muke kawo irin waɗannan bidiyoyi. Wanda akwai tashar mai suna Mu Gyara Mata, wanda ita tashar muna kawo bayanai ne kawai, ba ma kawo yadda za a yi amfani da magungunan. Shi yasa muka ga ya kamata mu amfani da wannan damar, domin ita kuma a wannan tashar muna kawo yadda za a yi ana amfani da su, mu nuna muku a aikace. Kun ga wannan shine ganyen magarya. Wannan shine ganyen magarya, ana samun shi a gurare daban-daban. Wani lokacin ma ki iya zuwa wajen da ake sayar da abincin dabbobi ki ce a baki ganyen magarya, domin su wasu abin da suka ɗauka kawai ganyen magaryan nan abincin dabbobi ne. Za ki iya samun shi a nan, ko ki samu Islamic Center, duk inda kika je za ki samu wannan magarya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Kazimiya Herbal Medicine Center, ta Kazimiya Herbal Medicine, domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like, sannan kada a manta a danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode.